To fa, ana wata ga wata, rigima ta ɓalle sabuwa tsakanin Alhaji Al'amin Mai Nasara a cikin shahararren shirin na Labarina da kuma Yayi Mujahid, wato saurayin Dr. Asiya, a cikin dai wannan shahararren shiri na Labarina. Ku kasance da mu a cikin wannan bidiyo domin ganin ya za ta kaya. Jama'a, barkamu da haka, sannan mu da saduwa a wannan tasha. Kar ku manta, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha, sai a daure a danna subscribe, kana kuma a taɓa alamar ƙararrawa, sannan ku taɓa like akan wannan bidiyo. Muna godiya da ziyartar wannan tasha mai albarka. A cikin dai wannan shahararren shiri na Labarina, mun ga yadda Maryam ta tashi kafa da ƙafa, ma'ana da ta wanke kafa da tas, ta je gurin Dr. Asiya, inda ta nemi da Dr. Asiya da ta daure ta kuma taimaka ta auri mijinta, ma'ana dai Alhaji Al'amin Mai Nasara, saboda irin matsalolin da aka samu, wanda ita Dr. Asiyan tana ɗaya daga cikin waɗanda suka san sirrikan dukkanin gidan Alhaji Al'amin Mai Nasara. Kuma wato Maryam ɗin ta fahimci Dr. Asiyan tana son Alhaji Al'amin Mai Nasara, wanda hakan ne ba Maryam ƙwarin gwiwa da ta nemi auren, ta nema wa Al'amin Mai Nasara auren Dr. Asiyan. Wanda kuma sai dai kash, daga ƙarshe Dr. Asiyan ta bayyana mata irin abubuwan da suke faruwa a cikin wannan gida, inda ta ce tana da wanda take so, sannan kuma ta ƙara mata da cewa ko da ba ta san shi, dole za a yi wannan aure, domin kuwa a gida ne aka haɗa. Wanda kuma sai dai kuma a cikin zuciyar Dr. Asiyan akwai matuƙar so da ƙaunar Alhaji Al'amin Mai Nasaran a cikin dai wannan shahararren shiri na Labari Na. Duk da cewa ita ma Dr. Asiyan ta san da cewa Awal yana son ta, amma sai dai tana son Awal ne saboda tana tunanin cewa ba za ta samu Al'amin Mai Nasara ba. To a yanzu ta samu damar samun Al'amin Mai Nasara, to kaga ba maganar Awal a yanzu. Babban matsalar da ita ce wato Yayin Mujahid. Sannan kuma gashi Maryam ta kawo mata wannan garaɓasa ta aure mijin nata, wanda kuma shi kansa Al'amin din an faɗa masa wannan labari bai yi musu ba, sai dai kuma ya nuna cewa ta zai haɗa Maryam ɗin da wata a cikin wannan gida. Wanda daga ƙarshe dai ga dukkan alamu suna cewa shi kansa Alhaji Al'amin Mai Nasara ɗin ya yi maraba da wannan shawara, sannan kuma ya yarda da hankali na Dr. Asiyan. Wanda kuma a yanzu haka da muke haɗa muku wannan rahoto, wannan aure fa ana yin sa. Sai dai kuma babban ƙalubale shine yadda rikici yake kawarewa tsakanin Alhaji Al'amin Mai Nasara da Yayi Mujahid ɗin. Duk da cewa Yayi Mujahid ya kasance, ma'ana da Al'amin Mai Nasara ya kasance mutum ne mai kuɗi, zai iya yin komai, amma Yayi Mujahid ɗin yana bawa Yayi Mujahid ɗin respect saboda ya kasance yaya ga Dr. Asiyan ne, shi yasa baya masa abubuwan da zai masa domin ya rabu da shi kai tsaye. Sai dai kuma a cikin wannan shiri, wana da illar Yayi Mujahid ɗin mutane ba santa ba, ta ma fita Nadiya, sannan kuma ta fita Jamila. Yayi Mujahid shine boss ɗin cikin shirin Labari Na, ma'ana da dukkanin abubuwan da Nadiya ta aikata da abin da Jamila ta aikata, to Yayi Mujahid dai ya dame su saboda Dr. Asiya, domin ba ƙaramin son ta yake ba. Son da yake yi mata ne ma yasa baya aikata wasu abubuwa. Sannan kuma dama kun riga kun san cewa Yayi Mujahid mutum ne shi wanda baya son dariya kwata-kwata, ma'ana dai fuskar shi a murtake take. Wannan rigima ana wato Al'amin Mai Nasarar sa Awwal sun ba shawara da ya maka Yayi Mujahid ɗin a kotu, amma sai dai shi Al'amin Mai Nasaran yana ganin cewa ba zai iya ba, saboda yana ganin mutuncin wato matar tashi Dr. Asiya, baya so ya maka Yayi Mujahid a kotu da sauransu. Amma Yayi Mujahid ɗin ya sha alwashin cewa idan dai har bai rabu da Dr. Asiya ba, shi zai ajalinsa. Wanda kuma a yanzu da muke haɗa muku wannan rahoto har ya fara, domin kuwa Al'amin Mai Nasara yana cikin tuka mota yana tafiya, Yayi Mujahid ɗin ya zo da mota, inda ya make motar a Alhaji Al'amin Mai Nasara har sai da ta juya su biyu. A yanzu haka Al'amin Mai Nasara ya ji ciwuka a jikinsa, amma duk da haka Al'amin ɗin bai ɗauka ƙara ba, ma'ana dai bai kai shi ƙara ba, bai masa duk abubuwan da ya kamata ya masa ba, saboda yana ganin mutuncin matarsa Dr. Asiyan a cikin dai wannan shahararren shiri na Labari Na. Kuma ya hana 'yan sanda da su kama Yayi Mujahid ɗin, duk da cewa Al'amin Mai Nasarar ya san Yayi Mujahid ne ya aikata masa haka. Sannan kuma Yayi Mujahid ɗin ya kasance yana da mutane waɗanda yake turowa domin su yi wa Al'amin Mai Nasara abubuwan da ba su kamata ba, dukkanin a cikin wannan shiri na Labari Na. Ku dai kawai kasance da kallon wannan shahararren shiri na Labari Na domin ku ga irin tambarwar da take gudana tsakanin Yayin Mujahid ɗin da kuma Alhaji Al'amin Mai Nasara akan Dr. Asiya, wanda wato bayan ma sun haifi 'ya'ya, ma'ana dai bayan sun haifi ɗa tsakanin Dr. Asiya da Al'amin Mai Nasara, za ku ga me yake faruwa akan wannan yaro wanda Yayin Mujahid ɗin yake ƙoƙarin kashewa. Amma kafin nan, shin kuna so ku ga wannan dambarwa da rikicin da yake faruwa tsakanin Alhaji Al'amin Mai Nasara da Yayin Mujahid ɗin? Kar ku manta, shi kansa Yayin Mujahid ɗin da ɗan kuɗinsa, ma'ana dai ba talaka bane can. Ya kamata ku bayyana mana ra'ayinku a comment section. Kuna son ganin wannan guri ko kuma a'a ba kwa so? Sai mun ji daga gare ku.